Rage nauyin turo tambayoyin da yawa. Wato shine 08159202126. In zan faɗa da Turanci, 08159202126. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa, "Assalamu alaikum, malam."
Wa alaikum salam.
Yake cewa, "Akramakallah, muna fatan an fara azumi a sa'a. Allah ya ji kan iyaye da malamai gaba ɗaya."
Amin ya.
Sai yake cewa, "Dan Allah malam."
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yake cewa, "Dan Allah malam, help me and answer my question. Na yi ta turowa ba a samu daman karantawa ba. Ina fatan za a karanta mu." Yake cewa, "Ina bukatan sanin shin forex trading halal ne ko haram, saboda yara na suna yin sa. Shin kuma akwai banki na Musulunci da yake forex trading a duniya?"
Akwai Majma'ul Fiqhil Islami, suna da mujalla tasu, mujalla ta Majma'ul Fiqhil Islami, wanda suka yi issuing namba na 22, shafi na 229, sun yi magana gamsasshe akan abin da ya shafi forex trading. Sun amsa tambayar kusan shekara 20 da suka wuce, don 2006 ne, kaga 20 years kenan zai zama. Na farko, forex trading, ga wanda ba su sani ba, shine forex kalmomi biyu ne aka mai da su guda ɗaya. Asali foreign exchange ne, sai aka cire FOR na foreign exchange, sai aka cire EZ, sai aka hada su wuri ɗaya, sai suka zama forex. Wato asalin kalmar foreign exchange ne. Foreign exchange iya da alaka da exchanging kuɗi, national kuɗi na wata ƙasa da national kuɗi na wata ƙasa. Amma modern wanda ake yi a yanzu, ana yin sa mafiya yawa digital forex trading ne. Da an fi yin physical, wato cash kuɗi ko hard copy, amma yanzu akwai wanda ake yi digital. Canjin kuɗi yana da tarihi mai tsawo tun daga ancient time, amma modern exchange irin wannan na digital currency an fara shi 1996 ne, shekara 30 da suka wuce kenan. Sannan new modern version nasa an fara daga 2000 zuwa 2010, sai mu ce kamar shekara 26 zuwa a ce shekara 16 da suka wuce. To shine new modern foreign exchange da ake yi. A tambaya takan yawa akan forex, saboda yanzu a duk duniya babu financial market da ya kai forex market a duk duniya. A 2025, shekarar da ta kare, value na daily exchange na forex a duniya ya kai 9.6 trillion USD, wato dalan Amurka triliyan 9.6. Kaga ya ninka fiye da biyu na GDP na Afirka, ƙasashe 54. Kuma duk duniya banda America da China, babu ƙasar da gross domestic product ɗinta ya kai 9.6 trillion USD. Duk duniya babu ƙasar. So wannan sai ya sa ya zama shine the largest financial market a duk duniya. Ga waɗanda suke yi, tun da tambaya aka yi, kar lokacin ya ƙare, in summary, forex trading akwai na halal, akwai na haram. Ka'idodin da aka saka su ne: in an kiyaye ya zama na haramu, in ba a kiyaye ba ya zama na me? In an kiyaye ya zama na halal, in ba a kiyaye ba ya zama na haramun. Na farko, idan za a yi shi, a tabbatar babu riba. Riba haramun ne, saboda aya ta 278 da 279 a Bakara: "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minina, fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allahi wa rasulihi." Na biyu, ya tabbatar ya zama babu ainihin high level na uncertainty. High level na uncertainty yakan mai da kasuwanci ya zama algharar. Na uku, ya zama babu leverage, babu margin. Waɗanda suke forex sun sa abin da ake cewa margin. Za ka saka ɗan kuɗi kaɗan, sai a ƙara maka a kayi. Wannan ya zama babu shi a ciki, dole a yi avoiding ɗinsa. Na biyar kuma, ya zama babu mai, ya zama akwai risk sharing, ana sharing risk. So da haka forex na halal, na farko a ka'ida a samu spot transactions, shine yanzu za a bayar, yanzu za a karɓa. In online ne, ya zama idan ka tura za a turo maka. Ba a ce sai ya zama a cikin minti 1 ko 2, bai zama time frame din bai wuce iya time na Approving transaction ba. Wasu malamai sukan ce awa 24 idan aka yi babu laifi a ciki. Na biyu, ya zama kamar yadda muka faɗa, duk wani abin da ya shafi na margin ko commission ko leverage an yi avoiding ɗinsa. Sannan na uku, ya zama spot, ya zama swap free ne. Akwai kuɗin da ake biya na swapping, musamman waɗanda suke transaction na dare. In kai swapping akwai kuɗi da za ka bayar, to ya zama wannan swap free ne, saboda ƙarin kuɗin a kai zai iya zama haramun. Kuma ya zama akwai provision na sharing risk. In an kiyaye waɗannan ka'ida, magana mafi inganci forex halal ne. Idan ba a kiyaye su ba, yana iya zama haramun. Amma muhimmin abu shine akwai yadda ake iya bi a kiyaye su. Kuma akwai bankuna na musulunci, kamar yadda aka tambaya, da suke yi. Eh, akwai bankunan musulunci da suke yi. In ka je Dubai, akwai Dubai Islamic Bank, suna yin forex trading kuma Islamic bank ne. In ka je Emirates Islamic Bank, yana United Arab Emirates, su ma suna yi kuma banki ne na musulunci. Arrajihi Bank na Saudi Arabia suna forex trading. In ka je Bank Islami Malaysia, suna forex trading kuma banki ne na musulunci. Idan ka je ka Kuwait Finance House, suna yi kuma banki ne na musulunci. Balma yanzu akwai online Islamic banks da location ma bai da bambanci, kamar Nomo Bank. Asali mutanen Kuwait suka buɗe, yanzu yana Ingila, Nomo, Nomo Bank. So online bank ne kuma suna iya yi. Akwai Alhilal Bank, shi ma online bank ne, suna iya. Don haka ala halin akwai forex trading da ya halatta, akwai wanda ya haramta. Ala halin na halal din shi ya dace a yi, kuma muna fatan sauran bankunan musulunci a Afirka za su yi aiki da irin wannan model din don adopting forex trading na halal. Wallahu ta'ala a'lam. Akwai tambaya? Ya isa ko? To, bismillah. Bara mun tsaya a cikin Suratu Ali Imran, aya ta nawa ce? Na'am, 184 aka tsaya ko? Za a tashi akan ta 180 da nawa? 185. Aya ta 185 a sura ta uku, wato Suratu Ali Imran. Aramma kuma gwani kuma almufassir kuma gangaren kuma mathematician kuma statistician kuma honorable. Kaɗan yi murmushi mana, aramma. Ita kalmar honorable fa yabo ne, ba muzanta ba. Ta zo a hadisi, manzon Allah da ya ce Annabi Yusuf alkarimu bunul karimu bunul karimu bunul karim, ya ce kai honorable ne, dan honorable ne, jikan honorable ne, jikan jikan honorable ne. Hadisin yana Bukhari, hadisi na 3390. So da haka kalmar honorable kalma ce ta bayanin wato mutum karimi ne. Kalmar karamci yabo ne ko muzanta? So da haka honorable, ka amsa na ji. Allah shiga fara, sai ka amsa fa, sai ka amsa. Kuma kaga ina ma fabin ka bashi haka kawai, bai mun sallama ba sai na ji shi a umura. Wallahi kawai sai tura mun wani bidiyon sa clip, wai gashi a Makka aran ma yana ta mun addu'a, kuma bai mun sallama ba, kuma bai gayyace ni zo daga jakar aran ma mu je ba. Shine alaka ta da kai, magana ta da kai ta ƙarshe kenan. Haka ne? Kwana nawa kenan yau? Kwana 9? Kwana 11 ne. 11 ne. Kwana shine communication na ƙarshe sai anan da muka haɗu ko? Ran 7 ne ga February, yau kuma nawa ne? Yau 18, ya zama kwana nawa? Ashe na fi ka kenan lissafin anan. Ko da yake sa'a na yi, aran ma fi ni lissafi. Aran ma fi ni. So ya turo mun bidiyo aran ma na gan shi a umra. Ya ce ya mana addu'a, dukan ku ya muku addu'a. To Allah ya karɓa. Insha Allah ta'ala. Sai mu bada kuma dan abin sadaka. Na san mu mutanen tsangaya ne, gardawa ne. In aka yi addu'a sai an yi mai. Arama sai na bada abin sadaka ko an yafe mun wannan? Arama ya ce an yafe mun. To yau mun ci bulus kenan. To bismillah, Allah ya saka da alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wata rai mai ɗanɗanan mutuwa ne. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, kuma abun sani kadai shine ana cika muku sakamakon aikin ku ne gobe kiyama. Faman zuhziha, wanda aka nisantar da shi, aka tunkuɗe shi daga shiga wuta, wa udkhilal jannata, kuma aka shigar da shi aljanna, faqad faza, wallahi ya samu bulus, yayi riba, yayi nasara. Wamal hayatud duniya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai ba ne sai dai jin daɗi na yaudara. Allah ta'ala ya kare mu daga yaudarar duniya, ya ba mu ikon neman lahira a cikin dukkan ayyukan da muke yi. Wannan aya a kanta muka tsaya bara a darasi na 25, wanda shine darasi na ƙarshe. A da na tsaye da darasin, idan zan tuna, sai na ce wasu da yawa idan muka yi wannan karatun za mu tashi a kullu nafsin za'iqatul maut bana da ikon Allah, kuma in za a dawo shekara mai zuwa ba sa raye. Yanzu za ka yi irga adadin mutane da ka sani suka rasu daga bara zuwa bana? Ai mu da muka sha ba mu da yawa. Jama'a da yawa sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ɗaya daga ciki akwai ɗan uwanmu, yayanmu, Dr. Kabiru Usman Kabo, shine Director General na ICICE a nan wurin. Allah, watanni kaɗan da suka wuce, wata 3 da kaɗan, yana jinya a Manchester. Iya da yake a can yayi rayuwa mai tsawo, kusan shekara 40 a can. Ina gidansa a can, na je na duba shi. Bayan dawowa lokaci kaɗan aka ce Allah ya ɗauki rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya sanya aljanna ta zama makomarsa da makomar mu gabaki ɗaya. Kuma baya wannan, aka ce ka irga manyan mutane a Najeriya kaɗai, ba a Afirka ba, a duniya ba, da suka koma zuwa ga Allah, za ka irga su? Ku ba da misalai wanda an yi baran da su yadda bana aka yi babu su. Tsohon shugaban kasa Baba Muhammadu Buhari, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Kuma har ga Allah yana yawan bin darasin nan da muke yi, yana yawan bin darasin nan. In fact, bin darasi na da ake sawa a shekarun baya a Kaduna, tun bai san zai zama shugaban kasa ba, cin abin da ya kara kusanci na da shi. Akwai wani misali ɗaya da in taɓa bayarwa, kullum ya zauna yana yawan ba da misalin. In ya ganni sai ya fashe da dariya, sai ya ce ya tuna misalin da bayan na ɗan Fulani da ya je sayin ƙosai. In ya dandani yaji, ya ɗanɗana yaji, sai bai ƙosai ce, "Karkaɗe bai mun yaji, karkaɗe bai mun yaji." Ɗan Fulani sai ya ce, "To Allah ya sa, Allah ya sa in zama sarkin Kano. Me kake so ka yi in ka zama sarkin Kano?" Ya ce, "Idan na zo na sayi ƙosai, zan dandani yaji yadda nake so, ba wanda ya sai ya ce in rage." Wato shi duk sarautar Kano burinsa don ya je sayan ƙosai bakin hanya ya ɗanɗani yaji kada a matsawa. Kai ka da aka mai da sarauta gaba ɗaya. So bana an yi babu shi, Allah ya gafarta masa ya ji kansa. Akwai malamai da yawa daga ciki, kaman wa? Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya masa rahama. Akwai wa? Dr. Idris Abdulaziz, Allah ya masa rahama. Akwai wa? Sheikh Habibu Yahaya Kaura, Allah ya gafarta. A Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ai bare da su mun faɗa a tafsirin, ko ka manta? A cikin Ramadan ya rasu, kuma na san na yi magana ana kar ka ruɗa ni aran marufa ya gama ma. Sai wa? Na a 'yan kasuwa ga babanmu Alhaji Aminu Ɗan Tata, Allah ya gafarta masa ya ji kansa ya masa rahama. Ga ko sati 2 da ya wuce zuwa 3, babban limamin masallacin Juma'a na Ilorin ya rasu, Allah ta'ala ya gafarta masa. Na ok, to ga ɗan uwa da muke karatu a nan, shi ma jami'in tsaro, ba ni ma da cikakken labari sai yanzu da ya faɗa.